Mumini, sharaɗin kenan. Fa'ula'ika yadkhuluna aljannata, waɗannan su ne masu shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisabin, ana ba su arziki, ana ba su abinci a gidan aljanna babu hisabi. Allah ka samu na ciki. Kaga kenan ya nuna cewar tun daga zamanin farko, tun zamanin farko, annabawa ba sa bambanta maza da mata ta wajen wa'azi. Allah yana ba mu labarin abin da ya faru ne zamanin Annabi Musa alaihi salam. Zamanin Annabi Musa ba nan kusa ba, zamanin Annabi Musa yana da nisan gaske. Kaga wanda ke majalisan Fir'auna yake tabbatar da cewar namiji da mace daidai suke a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala idan kowa ya bauta ma Allah aka samu imani tare da mutum. Kaga ba a cewa ai mumini shine kada yake samun wata falala ta aljanna banda mace. To idan ka dawo Alqur'ani, shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da manzon Allah ya rayu a kansa kenan yake gaya wa sahabbai, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Manzon Allah ya ce kun ga mata ‘yan uwan maza ne, in ji manzon Allah. Mata shaƙiƙai ne na maza. Idan aka ce shaƙiƙi ana nufin uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda annabi ya faɗi wannan, kaga kenan ka daina ma ƙoƙarin bambanta ibadar mace da kuma na namiji. Ka daina ma ƙoƙarin bambantawa. Saboda haka za a ce mace in ta tsaya sallah ta matse kafafunta, babu hadisi daga manzon Allah. Yanda namiji zai buɗe kafa haka mace za ta buɗe kafa. Yanda namiji zai yi iqama haka mace za ta yi iqama. Yanda namiji zai bayyana karatu a sallah haka mace ya kamata ta bayyana karatu a sallah. Duk wani hadisi da ka samu daga manzon Allah, idan aka ce maka yana bambanta sallar maza da sallar mata, wannan hadisin bai inganta ba. Saboda haka kamata yi mata su sani duk abin da aka ce maza su aikata inda ibada ne, to ya kamata su aikata, sai abin da yake da hujja karara wanda tun zamanin annabi an bambanta. Wannan hadisin da annabi ke cewa innama nisa'u shaqa'iqur rijal ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 2333. Kuma kamar yadda shi wannan mumini yake faɗa, man amila salihan min zakarin aw unsa. To haka in ka dubi Alqur'ani a suratu Ali Imran aya ta 195, a ƙarshen sura Allah yake cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum. Allah ya ce bazan tauye aikin wani mai aiki a cikin ku ba, min zakarin aw unsa, namiji ko mace. Sai Allah ya ce ba'dukum min ba'd, ai sashin ku daga sashi ne. To kaga wannan yake nuna cewar darajar mumini yana zama daidai da darajar mace mumina, duk da cewar Allah maɗaukaki ya fifita a kiran halitta da kuma damar da Allah ya bayar, maza suke da iko akan mata, amma wanda yake nuna ta wajen aiki fa, ta wajen aiki ladan guda ne, la ubi'u amala amilin minkum. Saboda haka sai Allah ya ce falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu sawaban min indillah wallahu indahu husnus sawabi. Shi Allah akwai kyakkyawan sakamako a wurinsa, Allah ka samu na cikin waɗanda suke samu. Na biyu, Suratul Nisa'i. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 124, nan ma Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Kaga wannan sharadin yana nan, kamar yadda Allah ya faɗa a nan yadda ke ba mu labarin maganar muminin iyalan Fir'auna. Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. In ka dawo Suratul Nahli aya ta 97, nan ma Allah ya nuna cewar maza da mata hukuncin su guda ne. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kaga waɗannan ayoyin duka Allah yana tabbatar da yadda sharaɗin ya zo a nan. Wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, saboda don kafiri yayi aikin ƙwarai ba shi da lada a ranar tashin kiyama. Don haka yasa ake kawo sharaɗin wa huwa mu'min. Kaga wannan sharaɗi ya zo a suratul nisa'i, wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Ya zo a suratul Nahl aya ta 97, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Kaga duk inda Allah ya ce mutum yayi aikin ƙwarai, namiji ko mace, sai Allah ya ce sharadi